Ranan da Sayyada Halima ta ɗauki manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, a wannan ranan Allah ya kiyaye Annabi Muhammadu. A wannan lokaci suna kan hanyarsu na komawa garin Bani Sa'adin. Akwai waɗansu Yahudawa su 40 suna mitin akan yaya za a yi su kashe manzan Allah. Suna cikin wannan mitin ɗin, a tare da su akwai takubba takubba wanda kowane takobi an saka mata guba. Sai wa'innan mutanen, sai ga Sayyada Halimatu Sa'adiya ta zo wucewa. Su ga haka, la ilaha illallahu, sai suka yi ido huɗu da manzan Allah. Suna ganin Annabi, babban su daga cikin Yahudawan sai ya ce, "Abinda muke nema gayi can a bayan wancan matan, kubita." Suna bin Sayyada Halimatu Sa'adiya radiyallahu ta'ala anha, tana gudu, tana gudu, yaya za a yi ta tseratar da manzan Allah? Take Annabi idan shi a rufe ne, sai Annabi ya ɗaga idansa haka, sai ya kalla sama. Annabi na kallon sama, wallahi azimi, Sayyada Halimatu Sa'adiya ta ce, "Na ga wuta daga sama gaba ɗaya ya sauko ya rufe wa'innan mutanen su 40 gaba ɗaya ya hallaka su." Allah ya ce mu Annabi, "Wallahu ya asmuka minan nasi." Allah ya gaya mu Annabi, "Zan kiyaye ka." Wannan tun a ranar farko Allah ya kiyaye manzan Allah. Jama'a, mu riƙe Annabi Muhammadu.